Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku. Har yanzu muna cikin littafin Akan So, wallafar Lubna Sufyan, tare da ni Real Oganiya Hasina. Idan mai sauraro bai manta ba, a jiya mun tsaya ne inda Fu'ad ya ziyarci gidansu bayan dawowar shi daga tafiya, inda har ya nemi gafarar Abba, Abba kuma ya gafarta mishi. Daga nan yake cewa Mamma zai wuce gidan su Lukman dan yana son ya koma gida da wuri. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Ya jima sosai wajen Lukman suna fira har yamma liƙis kamin ya miƙe yana faɗin, "Bara in wuce kar magrib ta yi." Lukman ya ce, "Ya kamata kuwa, ka bar ta ita kaɗai." Wayar shi ya zaro yana danne-danne kamin ya kalli Lukman ya ce, "Sophie ta faɗa min kana zuwa duba ta, bana son in faɗa ta cikin waya." Kallon shi Lukman yayi yana katse shi da, "Wallahi kar ka fara, kar ka soma Fu'ad." Wayar shi ya ji text ya shigo, ya ɗauko ta kan gado, a ƙufle ya kalli Fu'ad. "Me haka?" Dan ganin kuɗi ya tura mishi a account. "Biya na za ka yi ko me?" Da sauri yake girgiza kai. "Ba zan taɓa iya biyan ka karamcin ka ba Lukman. An biya ni kuɗina ne na wannan watan, na yi laifi don na ba ma ɗan uwana." Sauke numfashi Lukman yayi, Fu'ad ɗin ya ɗora da, "In baka karɓa ba zan ji kamar ban isa in maka kyauta ba." "Ba haka ba ne Fu'ad, abin ne yana yawa." Girgiza kai Fu'ad yayi. "Za mu ɓata duk randa ka sake ce min na baka abu yayi yawa Lukman, kamar kana zagin abokantakar mu ne fa. Za ka yi min fin haka in kai ne a matsayina." Jim Lukman ya ɗan yi kamin ya ce, "Haka ne, na gode." Daƙuna fuska Fu'ad yayi. Dariya suka yi su duka sannan suka yi sallama. Fu'ad ɗin ya fice. Hanif ya kira bugu ɗaya ya ɗauka da yin sallama. Amsa shi Fu'ad yayi ya ɗora da, "Na zo baka nan. Yanzu na shigo gida, ruwa kawai na watsa Mamma ke faɗa min." "To bari in ƙaraso gidan yanzu, ni ma na fito daga gidan su Lukman." Amsa shi Hanif yayi da faɗin, "Alright." Sannan ya kashe wayar. "Ashe ka fara zuwa aiki baka faɗa min ba?" Da mamaki Hanif ya ce, "Seriously?" Yana kallon Fu'ad cikin fuska, langaɓe kai yayi. "Eh mana, ko addu'a ai zan maka dai." Taɓe baki Hanif yayi sannan ya ce, "Yaushe rabon da ka faɗa min za ka yi abu? Bari ne in ka dawo ka ji." Sake langaɓe fuska Fu'ad yayi. "Na ɗauka we are good fa, maganar ta wuce." Na ce bata wuce ba ne? Sosai Fu'ad ya kalle shi. "Please ba zan sake ba fa. Kaga Abba ma ya daina mun fushi, wallahi na ji daban da Mamma ta faɗa min." Sauke numfashi Hanif yayi yana kallon Fu'ad. "Shikenan, mu je muyi sallah, na ji an kira." Tare suka wuce masallaci suna taɓa hira. Ana idar da sallah Fu'ad ya ce gida zai je don ya bar Sophie tun ɗazun. Wata miƙa Fu'ad ya yi kan gadon haɗi da yamutsa fuska yana kallon Safiya da ke kwance gefen shi. "Gajiya ko?" Ta tambaye shi cike da kulawa. Haɗe sauran space ɗin da ya rage a tsakaninsu ya yi, yana ɗora hannun shi kan nata. Kanshi ya mayar kan filo ɗinta yana haɗe goshinsu. Wani taɓare mata fuskar shi yayi. "Sosai fa, jikina duka ciwo." Hannu ta sa ta dangwale mishi hanci, ya riƙe hannun yana sumbatar shi. Lokaci ɗaya ya shiga nuna mata yanda ya kewarta. Mamaki da santa ne ya shige shi, jin yanda ta saki jiki da shi sosai take tarbar duk wata soyayyar shi da yake son nuna mata. Kamar wanda aka doka ma guduma yayi tsaye cik. Fuskar shi Safiya ta taɓa dan jin yayi tsaye kamar wanda ya sandare. Muryar shi can ƙasan maƙoshi ya ce mata, "I love you." Yana gyara mata kwanciya a jikin shi. Bata amsa shi ba, shiru kawai ta yi yana jin har barci ya ɗauke ta. Dafe goshin shi yayi, sam bai zaci za ta sake da shi haka ba. Ba a shirye yake ba, baya son kuskuren da ya ja masa da na sani. Yayi haƙuri kusan wata 2 da ɗoriya, kwana ɗaya ba zai canja komai ba. Sosai yayi bincike kan tsarin iyali, sai dai gaba ɗaya wanda ya danganci ɓangaren mata akwai complications da side effects da yawa. Ba zai taɓa iya risking ɗin Sophie ba. Duk da akwai yiwuwar ta ƙi samun matsalar da ake samu, amma ba zai iya ɗaukar wannan ba. In kuma aka samu matsalar ba zai taɓa yafe ma kanshi ba. Zai amfani da protection a yanzu kamin ya samu yanda yake so yayi maganin matsalar gabaki ɗaya. Da ƙyar ya samu wani wahalallen bacci yayi gaba da shi. Sallar asuba ya dawo ya sake kayan jikin shi ya fita jogging.
Yana dawowa ya samu Safiya a kicin. Ta baya ya rungume ta, hannuwan shi ta kama tana jin yadda zuciyar shi ke dokawa da sauri da sauri da fitar numfashi. "Sophie, baki shirya ba?" Ya faɗi yana wani maida numfashi. Ƙwan da take soyawa ta saki hannun shi yana rungume da ita ta baya ta juya sannan ta ce, "Shirin me?" "Makaranta," ya amsa cikin kunnenta. Murmushi ta yi tana ƙoƙarin janye jikinta daga riƙon da ya mata. Sake matse ta yayi yana faɗin, "Mm fa." Sauke frying pan ɗin ta yi daga kan wuta ta ajiye gefe tana riƙe hannayen shi sannan ta juya suka fuskanci juna. "Ka ƙyale ni in ƙarasa aikina." Cikin idanuwa yake kallon ta. "Bakwai saura Sophie, za ki makara." Murmushi ta yi mishi, "Babu inda za ni." Ware idanuwa yayi, "Saboda me?" "Saboda kana gida, saboda kwana 2 kaɗai nake da ita tare da kai, sai kuma bayan wata nawa ka ce." Yadda ta ƙarasa maganar ya sa shi langaɓe mata fuska. "Haba mana Sophie, kina magana kamar laifina ne." Ajiyar zuciya ta sauke. "Kwana 2 ne sun yi kaɗan?" Sai da ya sumbace ta sannan ya haɗa goshin shi da nata. "Na sani Sophie, ba ke kaɗai ba." Sumbatar shi ta yi a goshi. "Ka je ka yi wanka in yi aikina." Wani shagwaɓe fuska yayi. "Ni an kore ni." Dariya ta yi kawai ta juya ta ci gaba da aikinta. Ta baya ya haɗa kumatunta da nashi sannan ya wuce. Ta lumshe idanuwanta, soyayyar shi na shigarta har ranta, kwana 2 ya mata kaɗan. Wajen 10 suna zaune a falo, ta ɗauki wayarta game ɗin base da Khadija ta tura mata ta nutsu tana yi. Wayar ta ji Fu'ad ya fusge, ta kalle shi fuskar ta a shagwaɓe. "Ka ban wayata." "Me kike yi?" Hannu ta kai ta karɓe wayar kamun ta ce, "Wani game ne mai daɗi Khadija ta tura mun." Komawa ya kan kujerar da take mai guda ɗaya ce, don haka ya ɗaga ta ya zauna sannan ya zaunar da ita kan cinyar shi. Game ɗin suka dinga yi tare, ya kai hannu zai danna ta ture hannun shi. "Ba fa nan ba ne, sai ka sa an kama ni." Dangwalawa ya yi ta mintsine shi. "Ouch Sophie, da zafi fa." Wayar shi ta hau ringing, Safiya ta miƙa hannu ta ɗauko mishi, Lukman ne. Tana game ɗinta ya gama wayar shi, matse ta yi jikin shi sannan ya ce, "Fita zan yi." Haɗe rai ta yi, "Haba mana, don Allah ka ce ma Lukman ya bar min kai yau." Dariya ta bashi wayar ya miƙa mata, "Kira shi ki faɗa mishi." Murmushi ta yi a kunyace tana tashi daga jikin shi, miƙewa ya shi ma ya yi cupping fuskarta. "I love you." "I love you too," ta amsa shi sannan ya fice. Hijab ɗinta ta ɗauko ta zagaya ta kira Mama Indo don ta taya ta ko gyara cefane ne don girkin ya mata sauri. "Wai me za ka yi a kemis?" Lukman ya tambaya cike da rashin fahimta. Jujjuya idanuwa Lukman ya yi yana faɗin, "Ba kyau yawan bincike." Lukman da hankalin shi ke kan tuƙin da yake ya ɗan juyo ya kalli Fu'ad ɗin kamin ya ci gaba da abin da yake. "Allah ko?" Shiru yayi ya ƙyale shi. Bakin wani babban kemis Lukman ya yi fakin ya kalli Fu'ad ya ce, "Kai sauri." Bai dai kula shi ba ya fice daga motar, ya kai minti 15 sannan ya dawo. Sosai Lukman ke nazarin shi, ya zauna kanshi a ƙasa yana wasa da zoben hannun shi. "Fu'ad?" ya kira shi da alamar tambaya. Ɗago fuskar shi yayi da tayi wani ja ya kalli Lukman sannan ya maida hankalin shi kan zoben shi. "Ba damuwarka ba ne, just drop it." Kallon shi Lukman yayi, "Me ka siyo?" Ya buƙata. Ɗago idanuwa Fu'ad yayi ya kalle shi cikin ido. "Ni da kuɗi na mai kemis da mutanen da ke ciki sun bi ni da kallon da ke screaming ɗan iska. Saboda me mutane ba za su bar abin da bai shafe su ba ne?" Riƙe baki Lukman yayi yana wani jan numfashi. Cike da tashin hankali ya ce, "Tell me ba abin da nake tunani ba ne Fu'ad." Katse shi yayi da faɗin, "I don't want kids. Fucking shut up." Fu'ad a ƙufule ya ce, "Fucking stay out of this, Lukman." Shi ma a ƙufule ya ce, "Fine." Ya fizgi motar. Limshe idanuwa Fu'ad yayi, bai san sanda 'yan Najeriya za su canza ba, shiga abin da babu ruwansu. Tana yin sallar la'asar ta koma falo ta zauna tana kallo. Tunda suka ci abinci Fu'ad ya sake fita, a nan ya same ta da ledoji a hannu, ta san kayan ciye-ciye ne a ciki. Tun tana mamakin kalar cin abincin Fu'ad har ta daina. Ƙasa ya zauna yana ajiye komai. Robobin askirim ya fiddo guda huɗu ya ajiye, ya kalli Safiya da idanuwanta ke kan shi. "Sauko mu sha." Bata yi mishi musu ba ta sauko. Ta ɗauko roba ɗaya ta buɗe har ya soma koya mata 'yan ciye-ciyen nan. Bata ko shanye rabi ba ta ajiye, don yanzu tana iya fara yin tari, sam basa shiri da sanyi. "Kin yi me kenan?"
Fu'ad ya buƙata yana ajiye robar da ya shanye ya ɗauki wata ya buɗe. Na ƙoshi. Sai ka yi mura ko? Ware idanuwan shi a kanta yana ci gaba da shan ice cream ɗin shi. Hankalin shi ya maida kan fim ɗin da take kallo na Hausa, Zuriya. Wai duk yaranta ne wannan ukun? Ya tambayi Safiya, ta amsa shi da eh mana, abin sha'awa ko? Ya matsa fuska ya haɗe da faɗin o'o. Da mamaki take kallon shi. Ba su burge ka ba kenan? Girgiza mata kai yayi, ko kaɗan. Dariya ya bata. In ka haifi naka za su burge ka. Waro idanuwan shi a kanta yana faɗin wa. A duniyar mu babu yara Sofi, daga ni sai ke. Dariya ya bata. Fu'ad akwai zaulaya, ta faɗi a ranta. Bata ce mishi komai ba har aka yi magrib sannan ya fice masallaci. Kwashe robobin ice cream ɗin da ya shanye guda uku ta yi, sauran nata kuma ta buɗe firij ta saka, in Mama Indo ta shigo ta bata, kamun ta wuce ɗakinta. A kwance ta fito daga wanka ta same shi kan gado yana danne-danne da wayarta. Zama ta yi gefen shi, ya ɗago ya kalle ta sosai, ya kai kanshi jikinta yana shaƙar ƙamshinta. Wani irin turaruka ne wannan? Dariya ta ɗanyi, ban san sunansu ba. Anti Fatima ta haɗo min ran da muka je gidanta nan. Sake shaƙa yana wani sauke numfashi, sun mishi daɗi sosai. Ni ma a shafa min. Hannunta ta goga a fuskar shi, gashi nan. Riƙe hannun yayi. Wayo ko Sofi? Ɓoye kanta tayi a jikin shi, sumbatar ta yayi. Sannan ya ja ta sosai suka koma tsakiyar gadon. Wata irin soyayyar shi yake nuna mata mai tsayawa a zuciya. Da ƙyar ya kai hannu jikin switch ɗin ya kashe musu ƙwan. I love you so so much Sophie, na gode, yake faɗi yana sumbatar kanta. Ya wani riƙe ta kamar za a ƙwace mishi ita. Tun ɗazun ya faɗi mata I love you ɗin nan ya fi a ƙirga. Ta kasa cewa komai saboda son shi da kunyar shi da suka haɗar mata. Tashi muyi wanka Sophie. Wani maƙalewa ta a jikin shi, ko ina ciwo yake mata. Kai ta girgiza mishi. Yar dariya ya miƙe daga kan gadon. Wanka ya shiga yayi, yana fitowa ya goge jikin shi ya hau kan gadon, ɗago ta yayi. Sam ta ƙi yarda ta haɗa idanuwa da shi. Cik ya ɗauke ta yana nufar toilet da ita. Zan iya zuwa da kaina, cikin fuska ya kalle ta. Kin tabbatar? Kai ta ɗaga mishi, bai sauke ta ba sai da ya kai ta cikin banɗakin sannan ya janyo mata ƙofar a hankali. Wardrobe ya buɗe ya ɗauko mata rigar bacci, a hankali ya tura banɗakin ya miƙa mata. Sanda ta fito bakin ƙofar banɗakin ta same shi a tsaye, hannunta ya kama suka hau gadon tare. Riƙe ta yayi jikin shi, wata sumba mai taushi ya manna mata, hannu ta sa tana ture shi. Yi haƙuri, ya faɗi yana sauke numfashi. Bacci nake ji, ta ƙarasa muryarta can ƙasa. Gyara musu blanket ɗin yayi ya musu addu'a. Cikin sanyin murya ya ji ta sake riƙe shi ta ce, tun daga ranar da ka shigo rayuwata komai ya daidaita. Da murmushi a fuskar shi ya ce, ban san akwai abin da na rasa ba a tawa rayuwar sai da na mallake ki. Sumbatar ta yayi a goshi yana jin numfashinta ya canza, alamar bacci ya ɗauke ta, kamun shi ma wani ni'imtaccen bacci ya gaba da shi. Sama-sama yake jin kiran a sallar asuba, da ƙyar ya iya tashi ya shiga banɗaki ya yi alwala. Bai tashi Sofi ba don ya san shi ya hana mata barcin kirki jiya. Ya fita masallaci, ya yi mamaki da ya dawo ya same ta zaune kan kafet. Ƙarasawa ya zauna gefe. A kunyace ta ce mishi ina kwana. Ɗan rankwafa kanshi yayi yana kallon fuskarta da ta ƙi ɗagowa. Sofi, ki kalle ni mana. Hannu ma ta sa ta rufe fuskarta tana dariya. Jan ta yi jikin shi. Na gaji da kunyar nan fa, taso ki ga in ƙara rage ta. Ture shi tayi tana dariya. Kin tashi lafiya? Ba inda ke miki ciwo ko? Kai ta ɗaga mishi alamar babu tana miƙewa. Ina zaki? Zan shiga kicin in haɗa maka abin da zaka karya kamun ka tafi. Riƙo mata hannu yayi. Sai 10 zan fita. Bar shi Sofi mu ɗan kwanta, anjima in na shirya zan siyo mana wani abu. Hamma ta yi kamun ta ce Allah ya kai mu. Kallonta yake sosai yana sake gode ma Allah da ya bashi ita. Bacci ko? Ya buƙata. Ɗaga mishi kai ta yi alamar eh, miƙewa yayi. Ya kama hijab ɗinta ya cire ya ajiye gefe ɗaya yana faɗin kuma haƙuri zai mun saboda na fi shi buƙatar ki. Murmushi ta yi tana sadda kanta ƙasa. Hannun shi ya ɗora saman kafaɗarta yana mata wani irin kallo. Say me name Sophie, ina son ji akan lips ɗinki.
Murmushin dai ta sake yi. Haɗe space ɗin da ke tsakaninsu yayi, cikin kunne yake gaya mata kalaman da sirri ne tsakaninsu. Kanta ta ɓoye cikin ƙirjin shi tana dariya, kamin ya soma aika mata saƙon da ya sa daga shi har ita tsayuwar ta gagare su, don haka ya ja ta kan gadon. Takalmin shi yake ɗaurawa Sophie da kum ɗin shi a hannu, yana jin yadda take yamutsa mishi sumar kanshi da kum ɗin. A dole taje mishi take tana ƙoƙarin kwantar da ita baya. Ƙarasa ɗaure takalmin yayi ya riƙo hannayenta duk yana sauke idanuwan shi cikin nata. "Kwana 2 sun min kaɗan," ta faɗi can ƙasan maƙoshi. Ya yi lumshe idanuwa, tun kamun su haɗa gado ma kewarta na azabtar da shi, ballantana yanzu. Ya san sai ya fi ta shiga damuwa. Miƙewa yayi ya zaro wayar shi daga aljihu. Kumatun shi ya haɗa da nata ya ɗaga kyamara ɗin yana ɗaukar su hoto. Wani kuma ya rungumo ta ta baya, sannan ya mayar da ita aljihu ya yi kofin fuskarta. "Tafiyar lokaci ne kawai abin da ke riƙe ni in har na bar nan, saboda na san da duk mintunan da zai wuce da kusantar kwanakin da suka rage min in sake ganin ki." Hannunta ta ɗora kan nashi tana ƙoƙarin tarbe hawayen fuskarta. "Banda kallon Turawa wanda suka fi ni kyau." Dariya ta bashi ba kaɗan ba, yana dariya ya ce, "Sophie, idanuwana kaɗai za su kalle su. Na yi miki alƙawari zuciyata na tare da ke komin nisa." Har ranta ta yarda da maganar shi, tana jin tsakanin jiya da dare da yau da safe soyayyar da ya nuna mata babu shakku a cikinta. Hannunta ya kama ya ɗora kan ƙirjin shi daidai inda zuciyar shi take. Ƙarfin dokawar zamanki ne a ciki. Bata san lokacin da ta cire hannunta ba ta sumbaci inda ya bari. Cikin idanuwa ta kalle shi, "Ina son ka, ina son ka sosai." Hugging ɗinta yana jin wani irin emotion da bai san ta yanda zai fassara shi ba. Ƙofa ta raka shi. "Allah ya tsare mun kai a duk inda kake, Allah ya ba da sa'a ya dawo min da kai lafiya." Ta ƙarasa maganar muryarta na rawa. Girgiza mata kai yake, baya son hawayen da yake gani cikin idanuwanta. Sumbatar ta ya sake yi sosai yana ƙoƙarin shanye duk wata damuwa da take ciki. "Sai mun yi waya." Kai ta ɗaga mishi tana kallo har ya fice ya wajen mota inda direba ke jiran shi. Ajiyar zuciya ta sauke ta sa hannu ta goge hawayen da suka zubo mata, sannan ta koma cikin ɗaki ta kwanta. Kiran Fuad kawai ta tsaya jira su sake yin sallama. In ta duba yadda kwanaki suke wucewa suna zama satuka, yadda satuka ke wucewa zuwa watanni, abin har mamaki yake bata. Wai yanzu har sun yi wata 7 suna cikin na 8 da Fuad. Kusancin su na bata mamaki sosai, dan ji take yi kamar sun yi shekaru ne ba watanni ba. Banda kewar su Inna da take manne a zuciyarta tana tunasar da ita abin da suka rasa na cikar farin cikin su. Za ta iya rantsewa babu matar da ta kai ta sa'ar miji, dan ma lokaci na musu kaɗan. Duk da hakan baya hana Fuad nuna mata soyayyar shi. A watannin nan duk bayan sati 8 yake zuwa ya kwana 2. A dawowar shi ta biyu ne ya buɗe mata account. Da kanshi suka je ya koya mata yadda za ta cire kuɗi ta ATM, wanda bai mata wuya ba saboda ci gaba sosai da ta samu a ɓangaren karatu. Su Khadija ke bata shawarar ta tafi account class don abu biyu zaka ɗauka daman a aji 4. Safiya art ne da account nata combination ɗin kuma sun ga ta fi gane calculations. Wannan dawowar ya karanci akwai damuwa tattare da Safiya. Ƙyale ta yayi sai da ya nutsu ya huta sannan a hankali ya ce mata, "Sophie, me ke damun ki?" Kallon shi ta yi a sanyaye ta girgiza kai alamar babu komai. Tashi ya daga kujerar da yake ya koma tsuguna a gabanta yana kallon ta sosai. "Wa kike da shi da zai ji damuwarki fiye da ni?" Wasu hawaye masu ɗumi suka zubo mata. Ware idanuwa Fuad yayi. "Subhanallahi Sophie, dan Allah menene? Ko na miki wani abu ne?" Kai ta girgiza mishi alamar a'a. Ya koma gefenta ya zauna ya riƙo hannunta. "To menene?" Kallon shi ta yi wasu hawaye na sake zubo mata. "Ina kewar su Inna sosai. Kuma kwana biyun nan ina yawan mafarkin su. Kawai ina son sanin halin da suke ciki ne." Ta ƙarasa tana kwantar da kanta a jikin shi. Kama ta yana jin wani iri a zuciyar shi. Kama ta ya miƙar da ita tsaye. "Mu je ki shirya mu tafi." Da sauri ta ce, "Ina?" Ba wani alamar razana ya ce, "Wajen su Inna. Abin da ya kamata in yi ne tuntuni. Rashin son ganin ki cikin damuwa ya hana." A tsorace take girgiza mishi kai. Riƙe ta yi a jikin shi, kuka take tana tuno yadda su Inna suka kore ta.
Sophie, please, bana son kukan nan ko kaɗan. In ba mu je ba, ba za ki daina ba. Ƙanƙame shi tai tana girgiza kai, tsoro nake ji. Kissing ɗinta yayi a goshi yana kama ta zuwa bedroom. Ina tare da ke, ni da ke za mu iya yin komai a tare. Za mu je, in su Inna sun karɓe mu fine, in ba su karɓe mu ba za mu dawo. Za mu sake komawa wani lokacin, za mu yi ta komawa har sai sun karɓe mu. Da maganar shi ta samu ɗan ƙwarin gwiwa, ta shiga banɗaki ta wanke fuska, ta fito ta ɗauki mayafinta ta sa takalmi suka fita. Wani irin dokawa zuciyarta take saboda tsoron da take ji. Tun Fu'ad na ƙoƙarin janta da hira har ya haƙura. Sai dai lokacin da zai kai hannu ya ɗan taɓa ta, yana son nuna mata yana tare da ita a duk abin da zai faru. Zuciyarta ci gaba ta da dokawa fiye da na da ganin an yo kwanar layinsu. Komai take ji yana kwance mata. Har ya ƙarasa ƙofar gidansu ya fakin, a tsorace ta kalle shi, idanuwanta cike da hawaye. Hannu ya kai ya riƙe nata, cikin sanyin murya ya ce, "Be strong, Sophie, insha Allahu komai zai zo da sauƙi." Hawayen da suka zubo mata ta goge tana kallo ya fita daga motar ya rufe. Zagayowa ya buɗe mata. Ganin ta ƙi fitowa ne yasa ya kamo hannunta ya fito da ita. Gabanta faɗuwa take ji yana yi, ji take kamar ta ruga ta koma mota. Idan su Inna suka sake korar ta fa, suka sake mata abin da ya fi na farko. Wani ɓangare na zuciyarta kuma yake faɗa mata ba komai. Ko dai sun sake korar ta, ta gansu, ta ga suna nan lafiya, hankalinta sai ya ɗan kwanta. Tare suka taka har ƙofar gidansu, ƙafafuwanta sun mata wani irin nauyi. Buɗe baki Safiya ta za ta yi masa magana daidai fitowar wata yarinya daga gidan da za ta kai shekaru 15. Da mamaki Safiya ke kallonta don za ta rantse bata taɓa ganin ta ba, kamar yadda ita ma take kallon Safiyar. Wani miyau ta haɗiye sannan ta ce ma yarinyar, "Sanninki." Ta amsa da "Ina wuni." A tsorace Safiya ta kalli Fu'ad sannan ta maida dubanta zuwa ga yarinyar. Su Inna suna ciki? Da mamaki yarinyar ta ce, "Innar mu kike nufi?" Safiya ta girgiza mata kai. "A'a, masu gidan." Cikin rashin fahimta yarinyar ta ce, "Mu ne masu gidan ai." Da sauri Safiya ta ture ta, ta shige cikin gidan, bata damu da yadda Fu'ad ke ƙwala mata kira ba. Wata mata ta samu tana jan ruwa. A tsorace ta saki gugar ya koma ciki ganin Safiya babu ko sallama. "Ina Inna?" Ta tambaya tana ƙare ma gidan kallo. Cike da tsoro matar ta ce, "Wace ce ke? Daga ina haka babu ko sallama? Wace innar?" Girgiza kai Safiya take, zuciyarta na barazanar barin ƙirjinta. Kallon matar ta yi, idanuwanta cike da hawaye ta ce, "Don Allah masu gidan nake nema." Sai lokacin matar ta gane inda Safiya ta dosa. "Allah sarki, mu muka siyi gidan. Watan su 2 kenan da tashi." Wani abu Safiya ke ji yana mata yawo cikin kunnuwa. Da gudu ta fito ta samu Fu'ad da yake kai kawo a ƙofar gidan. Da sauri ya kama ta ganin tana shirin shiɗewa. Fuskarta yake ɗan bubbugawa. "Sophie, menene?" Da ƙyar numfashinta na wani sama-sama ta ce, "Sun tashi. Ba sa gidan, wallahi ba sa nan." Ware idanuwa Fu'ad yayi kamin ya ɗan saita kanshi sanin tana buƙatar shi. "A'a Sophie, ki kwantar da hankalinki. Babu inda suka je. Ki jira ni a nan, bari in tambayo mutanen can." Kai kawai ta ɗaga mishi tana kallon shi. Ya tsallaka inda majalisar take. Yana magana da su, wani irin dokawa zuciyarta take, yana tahowa ta kasa jira ya ƙaraso ta taka suka haɗe. Fuskar shi kawai ta kalla, zarginta ya tabbata. Tsugunewa ta yi a wajen tana sakin wani irin kuka. Riƙo ta yayi da ƙyar ya ja ta ya buɗe motar ya rufe saboda mutane sun soma kallon su, sannan ya zagaya ya shiga shi ma. Sai da ya ja motar suka fita daga unguwar gabaki ɗaya suka hau titi tukunna ya yi fakin ya nutsa hankalin shi kan Safiya da ke zaune ta haɗe jiki tana wani irin kuka. Dafe kai yayi, tuƙa motar yayi saboda yamma ta soma yin liƙis, yanzun a kira magariba. In sun je gida ya san yadda zai yi da ita. Da zazzaɓi ta kwana ruf a jikinta. Da ya yi maganar sun je asibiti ma kuka take saka mishi, dole ya haƙura ya ƙyale ta. Da safe ma shi ya taya ta har wanka ta yi, fuskar nan ta kumbura. Shi ma ya yi wanka tun da ranar zai tafi. Sai da ya gama shiryawa tsaf tukunna ya dawo inda take kwance. "Kina so in yi menene? In tafi barki da wannan damuwar?" Shiru tai tana kallon shi saboda ba zai taɓa fahimtar abin da take ji ba.
Ya ci gaba da faɗin, "Na gaya miki ba jimawa zan ba. Idan na daɗe sosai sati 4, kuma ina da kwanaki da yawa. Na miki alƙawari zan nemo su Sofi. Duk inda suka je ni zan nemo su. Ko baki yarda da ni ba ne?" Da sauri ta ɗago ta kalle shi ta kasa magana. Kawai so take ya mantar da ita ciwon da take ji a zuciyarta ko na awa ɗaya ne. "Please," ta furta, idanuwanta na nuna mishi buƙatarta. Lokaci ya kalla, awa 1:30 yake da ita kamun jirgin su ya tashi. Hannun shi ta kamo tana mishi wani irin kallo da ya ɓatar mishi da tunanin da yake yi. Tun yana wanka yake jinjina kuskuren da yayi. Son Safiya ya rufe mishi ido. Ko da yake babu yanda za a yi a ce rabo ya gifta a daidai lokacin nan. Beside, ya dai kusa maganin matsalar gabaki ɗaya. A gurguje ya shirya, kissing Safiya kawai yayi yana faɗin, "Sai mun yi waya, I love you." Sannan ya fice daga ɗakin da sauri. Ajiyar zuciya ta sauke tana lumshe idanuwanta. "Ni dai ba surutu ba, yunwa nake ji, ka zo ka ɗauke ni please." Dariya Lukman yayi ta cikin wayar sannan ya amsa da, "Ni na ce ka zo babu sanarwa? But seriously, ban sa ranka yau ba, duka satinka 3 ko?" Dakuna fuska yayi haɗi da faɗin, "Oh Lukman, surutun nan in ka zo min yi, ka taho ni dai." Ɗan jim Lukman yayi kamin ya ce, "Ba wani ɗan ladabi? Please," Fuad ya faɗi yana kashe wayar da alƙawarin shaƙe Lukman in ya ƙaraso. So yake ya ga fuskar Sofin shi saboda sam bata sa ran shi ba. Da ya kira ta jiya har da kukanta saboda ya ce ba zai daɗe ba, yana kuma gaya mata sai ya ƙara kwana 10. Murmushi yake ta yi shi kaɗai yana hango soyayyar da zai nuna mata yau ɗin nan. Ji yake kamar ya tsuntsuwa ya ƙarasa gida. Motar Lukman ya hango, ya miƙe, ba shi da kayan komai sai jakar system ɗin shi. Hannun shi cikin aljihun tirikwata ɗin shi ya taka zuwa inda Lukman ya yi fakin. Ya buɗe motar yana faɗin, "Allah ya maka yanda kai min Lukman." Dariya yayi ya ja motar, "Ya hanya?" Lukman ya buƙata. Hararar shi Fuad yayi ya sake yin dariya. "Da na taimaka na zo, bacci nake wallahi, ka wani tashe ni." Wannan karon Fuad ɗin dariya yayi. "Hanif na kira na ce ya zo ya ɗauke ni, zagi na ma yayi." "Madalla, ni ma kawai saboda Safiya, da sai dai ka shiga taxi." Hira suke jefi-jefi da Lukman har suka ƙarasa. Bai shiga da motar ba, iyakacin shi ƙofar gidan Fuad ɗin. "Zan shigo anjima insha Allahu, ka gaishe min da Hajiya please." Taɓe baki Lukman yayi. "In ka shigo ka je da kanka." Ficewa Fuad yayi daga motar yana faɗin, "Zan zo ɗin ne ai, sai anjima, ka gaida Safiya." Wucewa Fuad ɗin yayi, Lukman ya juya da motar. Zaune take kan kafet tana yanke farce. Ƙwanƙwasa ƙofa ta ji an yi. Bata kawo ma ranta komai ba, "Shigo," ta ce. Zaton ta ma Aunt Laura ce tunda suna hutu yanzu. Wani lokaci in dai ta fito takan biyo su gaisa da Safiyar. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.